Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Duniyar Matasa. A daidai lokacin da lokaci ya mana halinsa, muka tafi hutun rabin lokaci, muna magana akan abin da ya shafi shiga siyasar mata, kamar yadda ɗaya daga cikin masu rubuto mana saƙonni a cikin shafukanmu na Facebook da sauransu yana bayani akan shiga siyasar mata. A Tahiru, ban sani ba, menene ra'ayinka kan wannan maganan? Da gaske ne wannan abin yana faruwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shiga siyasar mata yana faruwa a ƙasashenmu sosai kuwa. Akwai misalai da dama, akwai mata 'yan siyasa.
Matasa fa, misali matasa matan da tunda mu muna magana akan duniyar matasa, ko kuma ba laifi ma kai bayanin ga
Mata matasa akwai waɗanda suke shiga siyasa, sai dai shin daidai ne ko ba daidai ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ni a nawa tunani ba daidai ba ne mata matasa su shiga siyasa. Mata ma umuman su shiga siyasa ba daidai ba ne. Ya ci karo da al'adunmu, ya kuma ci karo da addinin da muke akai. Wannan shine. Akwai bambanci tsakanin shiga siyasa da su shiga ranar jefa ƙuri'a, su je su jefa ƙuri'a. Yanda maza za su jefa ƙuri'a, su ma mata su je su jefa ƙuri'a.
Wannan babu matsala a cikin shi.
Wannan Babu matsala a cikin shi. Muna kira ga mutane su fito da matansu ranar jefa ƙuri'a domin a kayar da 'yan takarar da za su zama matsala ga ƙasa. Domin ranar 'yan an je shi zaɓe, ba bambanci tsakanin ƙuri'an liman da ƙuri'an gwamna da ƙuri'an mace 'yar shekara 18 da ƙuri'an ma kowa. Saboda haka tun da haka ne, so wajibi ne su ma matan nan su fita su jefa ƙuri'a ga 'yan takara nagartattu. Amma mata su shiga siyasa su zama members na wasu jam'iyyu inda za a rinka taruka da su ko su tsaya takara, wannan gaskiya ina ganin ba daidai
Bari mu ji ta bakin Abbas, ko shi a matsayin shi na memba ko kuma to memba kenan ko na APC. Abbas, akwai maganan cewa mata na shiga Siyasa?
Tabbas. Mata, matasa mata suna shiga cikin harkoki na siyasa. Sai dai kamar yadda Malam Tari ya tambaya, shin hakan daidai ne ko ba daidai ba? Shine abin tambaya. Tabbas kusan kurakuran da suke aikatawa a cikin siyasa ya rinjaye ayyukan alkhairi. So kusan ina da fahimtar cewa mata su shiga siyasa, amma da sharuɗa. Matasa mata kenan. Idan misali ya zama na cewa kawai Shiga na kada ƙuri'a, banda kada ƙuri'a zai banda zuwa campaign.
Shiga na kada ƙuri'a ko na samun na samun campaign na samun Membership. Misali.
Membership Na party su neme shi yana da matukar muhimmanci. Saboda watan wata rana za mu kai matakin da a nan gaba in wayewar siyasa mu ta kai ga cewa mutum dan takara, delegate sun daina zaben, sun daina zaben yan takara primary election, sai party members. To su party members ɗin nan kuwa sai mutum mai katin party. Kenan kaga mace in tana da katin party nan, ta ƙara wa party ta population. Za a iya cewa yanzu misali jam'iyya kaza tana da mutane miliyan 30 a Najeriya, kuma wasu daga cikin su mata ne. So amma su je garuruwa, mace isa asalin tafiyan ta ma musulunci ka sai da muharrami. Saboda haka bana goyon bayan su ringa shiga rallying campaign ko wani abu mai kama da wannan. Su iya taimaka mana ranar zaɓe da abin da ya shafi ruwan sha a filin a kasa a tsare a filin daga kenan. Sa kuma iya taimaka mana da addu'o'i daga cikin gida. Irin wayannan tabbas abubuwa ne da
To ai ko ba ta da katin member, ai za ta iya yi.
Shine na faɗa ai. Nace amma ba in ba ta da kati za ta iya yin wannan. Amma shi kuma nan gaba in wayewar siyasar mu ta kai ga cewa sai mutum ne mai kati ne a jam'iyya zai iya yin zaben primary election, a nan muke buƙatar ta zo ta yi amfani da wannan katin. So kenan kaga katin su zai iya yin amfani a wannan wajen.
Na gane. Masha
Kuma har wayo sun ƙara wa jam'iyyar su population. Misali wasu wata party da a baya tana cewa ita ce largest political party a Africa gaba ɗaya. To me take alfahari da shi? Yawan membobinta. Saboda haka in har wannan membership din nasu zai kara wa party yawa, zai kara wa party kamar wato kima a idon duniya, yana da kyau su je su yi, amma kuma da sharuɗa, banda shiga irin ababen da yake wato khas ne ga maza.
wanda suke Ba su dace ba.
Sosai.
Da kyau. Akwai wata matsala ita ma wanda na tabbatar da tana da tasiri kuma tana da sosa zuciya, kuma watakila ta zama tana da harshen damo, amma sai na ji daga gare ku. Shine abin da ya shafi shafuka na sada zumunta, wanda a wancan shirin da muka yi Abbas ya yi maganganu akan cewa hanya ce daga cikin hanyoyi wanda ake yada manufofi na jam'iyyu da kuma abin da ya shafi kamfen da sauransu. Tahiru, Kai menene ra'ayinka akan social networks ɗin nan da ake amfani da su kan abin da ya shafi siyasa?
To gaskiya da na so in ɗan yi ta'aliki akan abin da Abbas ya faɗa ga abin da Sha'anin mata, eh.
ya shafi ya shafi mata. Ok.
Ga siyasa.
To Ba komi, bismillah.
Ok, to da babban dalilin da yasa nake cewa da yawa mutane suna cewa wai me yasa mata ya ba a ba su dama a ƙasashenmu, jihohinmu, musamman na arewa irin su Sokoto, irin su Katsina, Kano da sauransu, ba a ba su dama. Ai akwai buƙatar, kwanan nan ma nake jin wani shiri BBC Hausa sun yi shi, ya akwai buƙatar a samar da daidaito tsakanin mata da maza.
Ma'ana a 50-50 kenan.
Eh, a yi 50-50 tsakaninsu, wanda abin ba haka yake ba.
Na.
Ita shari'a ta duba kowa abin da yake iya yi ne ta bashi. Kaga sha'anin samar da abinci a gida, ko ya kawo abinci, kawo abin da za a tafiyar da gida, sai aka ɗora ma Namiji.
namiji.
Amma sha'anin yara, tarbiyyan yaro a gida, sai aka ɗora ma mace. Yanzu da za ka zo mai gida, za ka ɗauko shi ka ce ya zo ya riƙe maka yara guda biyar, ya yi ni tare da su a cikin gida, za ka ga ya wahala sosai.
Ƙwarai kuwa,
ba zai iya. Saboda haka kowa da abin da aka ɗora mishi. Mace tana da lalurori da dama waɗanda ba za ta samu damar yin shugabanci yanda namiji yake yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Misali, akwai haihuwa a ciki. Lokacin take haihuwa, mace tana da ciki wata 8.
Ita kanta ƙoƙarin
Misali, ita kaɗai za a iya zaɓen ta misali sanata, ta zo tana da irin wannan lalura. Kaga aikin zai samu Yawwa, ina ganin ba daidaito ba.
Kana ganin daidaito ba shi ba ne. Eh, wannan dai ba shi ba ne, ba shi ba ne maganar da muke tattaunawa.
Yawwa.
Kai yanzu kana so ka ƙara fito da wasu abubuwa ne wanda suka shafi rashin shigan mata
Yawa, rashin shigan mata. Lalle su jefa ƙuri'a, amma zuwa su shiga cikin siyasa kamar yadda maza suke yi, gaskiya ya ci karo
Kana ganin ko a memba a ce misali kamar yadda ya ce ranar an zo ana zaɓe misali su zo suna taimakawa, amma suna da kati cewa NPDP ne ko NAPC misali.
To, a zuwa yanzu dai gaskiya, ka san Shi addinin Musulunci yakan kuma duba menene maslaha a daidai a lokaci.
A lokaci.
Zuwa yanzu a Nigeria ba zaɓe na members muke yi ba, kuma ba a fara yin shi ba. Zaɓe ne na delegate ake yi, wanda ba dole sai mace ta shiga ciki ba za a je ta abin nan. Ba zaɓe ne ake yi na duk mai katin jam'iyya ya je ya yi ba. Za a iya delegate ɗin nan a sa maza kaɗai su je su yi zaɓen su. Saboda haka a yanzu ba buƙatar wannan, amma nan gaba idan lokaci ya yi har ya aka duba cewa akwai
Na gane. Aka duba aka
maslaha.
Maslahan yin haka nan, tunda shi kuma in zaɓe ne irin wanda za a yi na membobin jam'iyya, zai zan kowane, wato kowane polling unit nan za su jefa ƙuri'a wajen su, kamar irin zaɓe na gari duka nan ba buƙatar misali sai ta taso daga local government kaza ta je headquarters state ta kwana a can, wanda zai saba ma a tsari na shari'ar Musulunci.
A gane. To amma a taƙaice
Amma ka yarda da cewa ka yarda da cewa suna ba da gudunmawa na da kyau, kamar su dinga kawo irin tallafi. Misali ga ni a jiha ta Bauchi, ya haka ya faru a zaɓen da ya gabata. Maza suna can kofan ofishin INEC, wato filin daga kenan, sun kasa, sun tsare, sun raka, sun jira an faɗi result, mai gida Allah ya bashi sa'a ya ci zaɓe. Amma a wannan lokaci da aka yi na kwana 2 ana jiran result, ko kwana 1 ana collation, ana kawo daga local government, local government, suna zuwa, musamman mata da ke kusa da gidajen suke kusa da wannan INEC din ko wanda suke cikin gari, suna taimakawa, suna aika yara da ruwa da abinci da sauransu, tunda mutane kwana ake a wajen. Kaga wannan abu ne mai kyau.
Kwana ake yi?
Eh, gaskiya Abu ne mai kyau gaskiya.
Kwana ake yi.
Wannan bana musanyawa akan wannan, sai dai shi ma gaskiya ba haka muka so ba. Ai ba wai mun so cewa wai a rinka wannan a kasa a tsare, a'a, za mu so kasan mu Najeriya ta kasance kana da wato natsuwa in ka je ka jefa ƙuri'anka, ka bar daga delegate, wato abin ga agent Agent na partin ka da jami'in kila tsaro da a cikin wani wajen kila ba ma tare da ya sawo kayan kaki ba, kana da natsuwa cewa in ka jefa ka tafi ba za a canja maka abin nan.
Wakilin party. Na gane.
Shi muke so, ba wannan aka sa a tsare.
A yanzu kan ba
Lalura ce ta sa, saboda muna son mu kori wasu waɗanda suka
A yanzu kan ba a can. Wannan lalura kuma ta sa
Muna fatan ma Allah ya kai mu matakin da ya wuce wannan, misali a je ana kai ƙuri'a daga cikin gidanka. Ai akwai ƙasashen da suke ƙuri'a daga cikin gida, baka je ko ina ba ma, kusa da gida, abin nan kan abin da ya shafi online ko a amfani da thumbprint ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne.
Duka wannan za a iya yi kana daga abin nan.
Gaskiya ne.
Muna fatan mu kai wannan lokacin.
Na'am.
Yanzu akwai muƙaddara yanzu a Tahiru muna fuskantar abin da ya shafi zaɓe. Babu shakka kun sani cewa an yi amfani da kafofi ta na yada zumunta da sauransu. Wani irin tasiri ya yi kai a naka ganin, mummunan tasiri, tunda kai Ka lura da abubuwa da suke faruwa na siyasa wanda suke marasu kyau. Wani irin mummunan tasiri ka lura cewa waɗannan kafofi sun haifar a lokacin zaɓe?
To, gaskiya kafofin nan sun haifar da amfani mai yawa lokacin zaɓe, kuma sun haifar da akasin shi. Wannan shine adalci, ba wai kawai ni ra'ayin da nake karewa ba. Tabbas sun haifar da amfani mai yawa. Sai dai yanzu zan ambaci janibin illolin da suka haifar, tunda ni ina kare ɓangaren illoli ne. So illolin, daga cikin illolin da suka haifar, za ka ga matashi, lokaci da ya kamata wato matashi ya bayar wurin yin ababe masu amfani, ya cinye su wajen Facebook ɗin nan, wajen kallon menene. Da misali, ni kaina da ban shiga siyasa a tsundum ba, na sha, akwai ranar da ma sai da wato na yi fashin zuwa makaranta saboda da zaɓen nan ya yi kusa, saboda na ci dare ina karanta menene aka yi, menene aka ce akan kaza. Lokacin nan an wasu abin sun yi abin nan da ake ce ma hasashen ya za a kaya a zaɓe, a ce jiha kaza ana tunanin wane zai ci, jiha kaza ana tunanin wane zai ci. To na bi wannan irin waɗannan da comment ɗin da mutane suke yi a kai. So ni kaina ya ci min irin wannan abin. Kaga wannan gaskiya lokaci abu ne mai muhimmanci wajen matashi. To suna cin wannan lokacin ƙwarai da gaske. Bayan lokaci da suke ci kuma, akwai abin da ya shafi wato lalata tarbiyya da suke yi.
Ko?
Za ka ga saboda misali za ka shiga cikin kahohin nan, kana shiga kawai sai ka ga wani ya zo ya dibi ɗan takara irin wanda kake so, kamar mai girma shugaban ƙasa, sai ka ga ya yi mai wani zagi ko ya yi mai wata magana. So ka san matasa ba su da wato haƙuri kamar yadda dattawa suke da shi.
Wannan gaskiya ne.
Sai ka ji cewa kai ma ai tun da ya yi ma ɗan takarar da kake so, kai ma bari ka yi ƙoƙari mishi.
Bari ka rama.
Saboda haka nan take kai ma he ka canja, sai ka koma kai ma a kana zagin wasu dattawa ne wanda ba ya zagi shugaban kasa ba, to bari shi kuma Alhaji ne da ya tsaya a waje kaza, ni kuma bari in ɗauko hoton shi in canja halittar shi, in ce mai kaza ko in ce mai ɓarawo ko in ce mai kaza. Ka gane ko?
La hawla.
So kaga wannan yana da illa a ce matashi wanda su ne ake ganin su ne manyan gobe su tashi da wato tarbiyya irin ta zagin manyan mutane da kuma rashin ganin girman na gaba da su.
Duk wannan sun faru. To lallai wannan, amma kai Abbas.
Wato, Malam Tairu, akwai abu da nake so ka gane.
Na.
Akwai bambanci tsakanin suka ko zagi ga ɗan siyasa. Ka fahimce ni?
Na.
Wala Allah wanda kake so ne ko ba wanda kake so ba. In har ka ji, in kai mutumin kirki ne, in har matashi matashin kirki ne, ya samu kyakkyawan tarbiyya a gida, to ko wanda baya so ya ga ana zagi, ba zai goyi baya ba.
Ya, amma Abbas, yana faruwa wannan al'amari ko bai Yawwa, to ai abin da muke so
Yana faruwa, amma ko ba ɓangaren siyasa ba, ko a ɓangaren abin da shafi ƙwallon kafa da makamantansu, za a ga fan ɗin wannan tim ɗin yana zagin fan ɗin wancan tim ɗin, kuma a kafofin aka wannan kafofin sada zumunci.
To kaga haka ne kenan, ba bukatan a yi amfani da su.
Kamar yaya? Ai kuma to manfa'an su yafi kuma yafi amfani da su ɗin, amfani da suke wa al'umma akan zaɓe yafi shi irin janibin da Misali, da wa'annan kafofin yaɗa labarai da kake gani, da su ake sanin movement na misali kamar yan takarkari.
Kamar wani irin amfani?
Shugaban kasa ya tashi daga Bauchi misali yau ya tafi Gombe ko ya tafi Kaduna ko ya je zai kaza, za a sa hotuna, gashi a filin rally kaza, gashi ya je garin Maiduguri.
Yana ƙara mutane ƙarfin gwiwa da abin
Sosai, inda ana yi ma mutane ƙarya da cewa mutanen Maiduguri sun ƙare, yaƙin Boko Haramun ya ci su, amma wannan kafofin yada labarai suna sa a watsa muku hotuna, ko da kuke gida ku gani yan gari kaza, ku ji cewa kuma yan gari kaza nan ba sun ƙara muku ƙarfin gwiwa ne, in shugaban kasa zai zo mu yi ƙoƙari mu ga mun ninka su a yawa. Ka fahimce ni? So akwai irin duk Wannan ya faru a lokacin siyasa, ya faru.
Duka wa'innan abubuwan.
Sannan kuma har wa yau ana sada zumunci tsakanin misali kamar membobi na masu goyon bayan shugaban kasa da wanda yake wannan jiha da wanda yake wannan jiha. Wani ma ta sanadiyan dan takara za su zama abokai shi da wani. Yanzu ni a sanadiyan Janar Muhammadu Buhari na yi abokantaka da mutane, wallahi ban san da su ba.
Allah ma.
Wallahi ban san da su ba. Akwai wanda Abbas na Buhari yake kira.
Abbas na Buhari.
Wanda akwai wanda Abbas na Buhari yake kira na. Saboda haka irin wannan, ka gani, wannan tabbas har Allah abubuwa ne na sada zumunci, kuma sun taimaka ƙwarai da gaske. So duk da ana samun irin kamar yadda Malam Tari ya faɗa, ana samun yara na banza, amma ni ina ba da shawara ma 'yan uwana matasa masu harkar siyasa, idan sun ga irin wannan to su ɗauki mawkifi guda ɗaya, su ɗauki matsaya guda ɗaya kawai. Idza khatabahumul jahiluna qalu salaman. In kaga mutum irin wannan ya zo ya tabkata irin wannan jahilci, to ka ce kawai salam, ka rabu da shi, ko bai ka ce masa galaba.
Ma'ana kar mutum, amma ai shi wato Tahiru, abin da yake faɗa ai yana cewa wani lokaci matashi bai da irin wannan tunanin.
Kar ma ka yi Na yadda shi ne ce matashi ya ƙoƙari ya darraba kanshi.
Na Saboda gaskiya a Abbas, abin magana ta gaskiya fa, in fa mutum ya lura da irin wannan abin, zai ga kage kala kala.
Ya ƙoƙari ya tarbiyya ta
Yanzu kamar abin da ya ce, sai ga an ɗauko hoton mutum an markwaɗa shi, an haɗa hoton shi da wata mace misali, da wasu abubuwa irin wannan.
Allah gafarta malam, Allah gafarta malam, wannan ba siyasa kaɗai ba, ma'al asafi shadid, a'udhu billah, ba fata muke yi ba, amma har ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam an yi wa irin wannan abu, kuma an sa kafin yaɗa labarai. Saboda haka wannan abu yana faruwa mafi yau da ga mace ta sa hotonta ta taka Qur'ani, kuma ta sa kafin yaɗa labarai, ta sa kuma a social media. Ka fahimce ni? Saboda haka dama shi wannan fasadi da suke yadawa, sai dai mu yi ƙoƙari mu ga mun kauce mishi, mun guje mishi, ba wai mu tabbatar da yin shi ba ko mu ce a mun daina amfani da shi gaba don wasu na amfani da irin wannan. Tabbas ana samun alkhairi a ciki, amma ina tare da Malam Attahiru 100% cewa ana samun kuma wanda suke amfani da shi don su bata wasu ko su musu ko musu su musguna musu. Kamar kamfen din siyasa ne.
Na gane.
Akwai wanda suke zuwa kamfen kawai don su je su ci mutuncin wasu, ko da 'yan fatin su ne. Sai mu ce gaba ɗaya daina zuwa kamfen din siyasa kawai don irin wannan, don saboda irin wannan abubuwa.
To, amma a Tahiru, menene sunan shi, Abbas, ka zo da ni kuma kan abin da nake bukatan in kai zuwa gare shi ne abin da ya shafi kamfen da rally. Yanzu kawai muƙaddar an kusa yin zaɓe. Yanzu kai kana ganin abin da ya shafi kamfen da rally wani abu ne wanda yake mai kyau? Ba ka ganin kawai a daina yi in zai yiwu?
A daina yi kuma? Subhanallah.
Eh, misali tunda ka ce akwai social network, shikenan sai kowa ya yi ta yin kamfen din shi akan wannan.
Social network kai.
Amma ni abin da ke ban tsoro shine wannan haduwan da ake yi wurin tafiye-tafiye zuwa garuruwa. Mala Atahiru, kana ganin wannan ba zai ƙara rusa?
Bari in karasa Ka tambaye ni, ka na baka kan kanka ga koma kan Malam Tayar dakata. Abin da nake so, ya haƙuri Malam Tayar, ya haƙuri.
Bari
Cewa da kai wa kaman kamfen, wato anya ba abu da ya kamata a daina wani kwanan da kama da haka. A yanzu a halin da muke ciki, wadata da wayewa ta ƙasar mu ba ta kai ga cewa ɗan takara har ya kai ga yanzu misali ya daina zuwa garuruwa garuruwa yana yaɗa manufofin shi ba. Sai dai ya zauna a gida kawai, a zo a ɗauki bidiyonsa a TV, ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, a sa a TV a yada, kuma TV ya shiga kowane ƙauye, kowane lungu. A yanzu a Najeriya, a nan gida, muna da garuruwan da ko wutar lantarki ba su da shi.
Kwarai ku, haka ne.
Akwai bukatan ka je ka gansu, su ganka, ka gaya musu ga manufofi na in kun zaɓe ni. Saboda haka ina ganin a yanzu lokaci bai yi da za mu ce mun zauna kawai kawai mun yaɗa labarai.
Amma matsalolin da ke da alaka da matasa akan abin da ya shafi campaign, wannan shine abin da ni gaskiya nike ban sani ba dai ko Tahiru me zai ce akan abin nan.
Gaskiya matasa suna fuskantar matsaloli da yawa akan abin da ya shafi kamfen. Yanzu idan an zo za a shirya kamfen, za ka ga mafi yawan mutanen da ake ɗebowa su hawo mota, wasu za ka ga sun canja wato har fenti na jam'iyya.
Na
Fenti za ka ga gaba ɗaya mutum an fenti jikin shi gabaki ɗaya, sai a zo a yi mishi ko APC ko PDP ko APGA, gabaki ɗaya har abin gan shi gabaki ɗaya.
Taswiran jikin shi da zai
Taswiran jikin shi gabaki ɗaya.
Wannan ba daidai ba ne.
Ya canja, ana yi mishi wannan. So babban abu shine ba wai hana kamfen ɗin gabaki ɗaya ba. A'a, a ɗauki matakai da ya kamata a inganta yadda ake yin kamfen ɗin. Na farko ya zan wato abin nan an yi shi a natse ba tare da cin mutuncin abokin adawa ba. APC sun zo za su yi kamfen ɗinsu, so su je su yi kamfen ɗinsu ba tare da sun hana mutanen PDP yin ra'ayinsu ba. Za ka ga yan zo yin kamfen ɗin, akwai inda za a wuto da mota, in an ga fasta a gidanka ko an ga ofishin kayi alamun wata jam'iyya dai wadda ba ita ce take kamfen ba, sai a zo a sauka a yi ƙoƙarin a cire. Kila idan ma an dan samu sa'in sa a tsakanin matasan da suke kusa da wajen da su, sai ka ji an yi ƙoƙarin kashe mutane, an yi fada, an kashe mutane a wajen.
A wurin.
Kaga wannan gaskiya shi ma abu ne wanda yake yana da illa, duk suna da alaka. To babban abin da gaskiya ni ma nake ganin illan da matasa suke fuskanta da shi, za a ɗauke su a tai da su kamfen ɗin, su yi a wajen kamfen ɗin nan, in su suke fara isa wajen, su manyan suna can kwance a gidajensu, sai daga baya za su zo. In sun zo ana ƙoƙarin a zo, sai wani, sai wani, sai wani. Wani lokaci ma sai kaga an zo da irin 'yan sandan nan da dawaki.
Sai a yi ƙoƙarin yi ma bulala in baka yi anniya ba. Gurin buɗa ma wanda kai ka zo taya shi ne kamfen, amma kuma sai ka dawo da wato rauni a gida abin nan. To kuma abin illa shine bayan an yi kamfen din, an ƙare, an yi zaɓe, an ƙare, an rantsar da gwamnati.
A'a, kan mu kenan. Kan mu kenan, kan mu kenan.
Matasan shin suna
A'a, bari mu ji fa'idoji.
Yanzu Yanzu wato bari dan hasashe kan, bari dan ƙara ma haske kan abin da ka faɗa, Malam
Eh.
Na'am.
Abin da ya shafi kamar rally da kake magana a campaign, sorry, ba kan muje ga rally, cewa irin matasa sukan je, wani lokaci yakan kai ga har ana buɗa su ko da bulala ko da wani abu. Wannan ko ba a wajen taron siyasa ba. Just recently mai girman shugaban kasa ya je masallacin Idi, da ƙyar ake buɗe matasa, ana bulala, ana cewa a kauce, a kauce, saboda tsaro, saboda security breach. A yanzu a ƙasar nan tamu muna wani yanayi ne na fuskantar barazana a janibin tsaro da dole dole mutum ko da ya zo ya ce shi masoyinka ne, akwai iya haddin da ya kamata a yanke mishi, bai kai ga nan ba. Saboda haka
To aka ce kowa ya zauna a gida mana, ko kuma a fito da kaɗan musu.
babu amfanin ka zauna a gida. A'a, Muna buƙatan a zo campaign, kuma muna buƙatan matasa su zo, a zo da yawa, don kamar yadda na faɗa ɗazu, magana mun yi magana akan daurin social media. Ana ɗauka a baza wa duniya a yi da shi, kuma mafi yawancin masu fashin bakin siyasa ke yin hasashe su ce muna ganin yadda muka an karɓi wani a jiha kaza ko a gari kaza, muna ganin ya iya kaiwa ga nasara ga wannan karo. Su suke ake kira political analyst, suna yin analysis da irin wannan abubuwa ne. So har ga Allah ba na ganin cewa a zauna a gida, su fito su zo filin campaign. Sai dai ina tare da shi cewa idan sun ga mutum ya bayyana ra'ayin shi ta hanyar manna postan wani ko tuta ko fenti a jikin gidan shi ko ofis ɗin wata jam'iyya, kar a taba musu kayan su. Yawa, bi kullu ihtiram, kar a taba musu kayan su, a bar musu kayan su. Amma maganan a fi matasa su fito, dole su fito, dole su zo da wuri, ba za ka rasu da dattawa ba. Saboda haka dole su za su zo wajen kamfen da wuri, su za su zo su yi tsari. Wasu mafi yawancin tsaruka ma da ake wajen su suke yi. A lokacin nan ne in muna da mai yin sana'an gyaran loudspeaker a wajen, sai muke bukatan a jona mana loudspeaker, kuma ana da bukatan misali an samu ƙarancin injiniyoyi, ya iya zuwa ya taimaka maza maza ya ba da tashi gudunmawa a wannan waje, ko gyara microphone ko gyara kamara ko wani abu mai kama da wannan. Saboda haka matasa har ga Allah suna da dauri da za su bayar a wajen campaign.
Da kyau. To amma abin da ya shafi kuma alakansu da jami'an tsaro fa a lokacin da
Ai kafin mu abin nan, Malam Abbas ya kawo wani bayani inda yake kwatanta wannan abin da ake yi a wajen kamfen, matasa su zo su cunkushe har a zo ana dukan su da sauransu.
Eh, saboda ya ce saboda security da sauransu.
Ya kawo wannan abin nan, sai ya kiyasin shi wannan masallaci sun je ne ibada. Sun je ne tsaye.
A'a, amma ai ba soyayya, ba soyayya, soyayya ai suka je suna dan takara ne ko shugaban kasa ne ko wane ne, suna so su matso zuwa gare shi.
Ai na zuwa. Ba ko To shi kenan, ba masallaci. Shine abin da Son ganin shi ne.
Wannan sun zo masallaci ne, wanda masallaci wannan sallan Idi, sallan Juma'a dai wajibi ce, ko ba haka ba? To sallan Idi wannan wanda sun ka je, ita ma wasu suna ganin cewa wajibi ce ko kuma sunna mu'akkada ita ma
Sunna mai ƙarfi kenan.
Sunna mai ƙarfi kenan wanda aka je, kaga ba za ka hada shi da wancan ba. To mu yanzu mu ɗauka cewa wato an je domin tsaro. Siyasan Najeriya muna kwaikwayo ne daga siyasan Amerika, kuma Amerika suna siyasa. Ni dai a nan kusa kusan nan na kalli tarukan siyasa da aka yi na 2008, lokacin da shugaba na yanzu Obama yake yi tenuwan shi ta farko yana campaign, da wanda aka yi 2015, da ma yanzu wanda ake yi na primary election da suke yi. To amma a iya kallon da na yi, ban taba ganin an zo neman yaƙin neman zaɓe ba har matasa sun zo, wato an zo ana dukansu jami'an tsaro wurin buɗe ma ɗan takara.
Shi ne abun da na gaya maka da cewa wayewar ƙasar mu bai kai ga cewa dan
ɗan takara.
Na gane, amma yanzu kuna ji ko ga lokaci ya zo gaba gaba, ban sani ba, bai wuce saura mintuna kaɗan ba.
Kayan
Amma a Tairo akwai wani abu wanda yake mai muhimmanci wanda na san bai kamata a ce an yi tuya an manta da albasa ba.
Na'am.
A wannan shiri na bai kamata a ce mun manta da abin da ya shafi halin da matasa ke ciki ba bayan zaɓe, saboda kaga a Najeriya mun kalli zaɓe, mun samu kanmu a halin nasara ko kuma rashin nasarori na zaɓe, ko ba gaskiya ba? An kuma samu kai cikin nasarori na zaɓe, musamman abin da ya shafi na ƙarshen nan. Amma duka waɗannan halaye guda biyu, ba inda matasa suka yi abin da ya dace da su yi a lokacin 2007 da 2003, kafin nan da 2011, duka An yi zaɓe da yawa daga cikin musamman al'umman masu magana da Hausa ba su ji daɗin abin da ya zama natija na wannan zaɓen ba. Ya suka ƙare a wannan lokacin? A gurguje, Abbas, me za ka ce mana akan wannan?
Da farko na iya kasa abun kusan gida biyu, kamar yadda ka ce, ɓangaren farin ciki da kuma shi bakin ciki. To shi dama bakin ciki a siyasa mu a wajen mu ba farau ba ne. Abu ne wanda muka shi a shekara ta 2003, bayan an faɗa zaɓe aka ce mai girma shugaban kasa bai samu nasara a wancan lokacin ba. Tabbas mun ji zafi, amma ya aka yi muka yi coping, ya aka yi muka yi composing, muka yi controlling kanmu a wancan lokacin?
Kuka riƙe wannan.
Ba mu ci zaɓe ba 2003, ba mu ci zaɓe ba 2007, ba mu ci 2000, haka ne suka ce. Sun ce ba mu ci ba duka.
A'a, to abin da ba ku dai cin ba kenan.
To Ba sun dai ce ba mu ci ba.
Ba ku dai
Sun dai ce ba mu ci ba. Yawa, su dai sun ce ba mu ci ba. Amma mun yi haƙuri, mun gwada ma duniya cewa mu masu haƙuri ne, wa in kana a cikin mu ana samun ɓata gari ɗaya, biyu.
An samu fa matasan da aka kashe.
Ana samu.
Abbas, ina so ka bani shawara ne a lafazi ɗaya, biyu, uku, wani hali ya kamata
Ina samu. Su bi irin yadda su bi Su bi yadda iri na da ni karan kaina muka yi, su yi haƙuri, su bi ta kafofin yada labarai, su gaya wa duniya cewa wannan zaɓe da aka yi an yi magudi, in har sun tabbata magudi aka musu, ba su yarda da shi ba, amma ba su je su ɗauki hukunci a hannunsu ba.
matasa su yi?
Ɗaukan doka a hannun kuskure ne, ba na goyon bayan wannan a kowane janibi.
A Tahiru, to akan
A'a, ka ya karasa. Na biyu, a magana na biyu sai magana kuma murna, farin ciki. Mun samu kanmu cikin farin ciki. In an tashi nuna farin ciki, shi ma akwai abin da zaki yayi, shine kamar irin aje a kunna mota a ta gudu akan hanya har kai an kashe kai, ko a hau babur aje a ta kotsewa.
To amma kana ganin akwai buƙata yanzu a Tahiru, abubuwan mutanen da suka rasa rayukansu bayan nasara da shugaba na yanzu ya samu, kai kana ganin wannan yana da buƙatar ma sai an yi wani gangami, sai an yi wani murna da sauransu na fita?
Na baka
To
A Tahiru, a taƙaice, a cikin minti 1.
Gaskiya akwai buƙatar a yi murna, amma dai ai dukkaninmu mu yi murna.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma akwai murna wacce take ta hankali. Yanzu kaga mu lokacin da muka yi murna, ba hitowa muka yi gudu ba, a mun dai ji daɗi, sai muka je ma har muka yi yanka rago, muka yi walima.
Kuka yi godiya ga Allah kenan.
Aka ci, Har safiya ta yi muka yi godiya ga Allah.
Ni ma ina tare da kai.
Wannan shine ake buƙata. Sai dai game da abin da ya shahi matasa bayan an yi zaɓe da kuke magana, gaskiya da yawa akan ga laifin matasa ga akan abin da yake biyowa bayan zaɓe. Kuma gaskiya wasu laifuka ba nasu ba ne. Maganar gaskiya, akwai laifukan wato su kansu shugabanni, su suke abin nan ɗinsu tsara rashin yin zaɓe na gari. Matasa sun zo sun ga sun tsaya sun jefa ƙuri'a, mutanen gari sun jefa ƙuri'a, amma sai a zo a canja. Wannan yana sa wasu su kasa haƙuri, sai su je su abin nan. Abu na biyu kuma, rawan da jami'an tsaro suke takawa, da su ake amfani ana wato canja sakamakon zaɓe. Wannan shi ke ƙara tunzura matasa su tsaya su ga cewa yanzu misali mu a jihar nan mun kai miliyan 3, amma wasu mutanen da ba su wuce 30,000 ba zuwa 40,000 sun hana mu yancin mu, sun samu kunci har daga nan zuwa shekara 4.
To Allah ya kiyaye.
Ka gane? Da kuma matsalar alƙalai masu shari'a.
Allah ya saka da
An yi tsaya an yi zaɓe, an tabbatar cewa an kai mai alƙali, an gabatar da abin nan, yan kallo sun ce abin nan ba a yi shi yanda ya kamata ba, amma alƙalai su keke ƙasa su ce su ba su ga wani abu, zaɓen nan ya riga ya yi ya inganta.
An yi appeal.
Wanda kake gani ya tunzura matasa.
Sai ina ganin
Abu na ƙarshe a gurguje, a Tahiru.
Abu na ƙarshe da nake cewa, akwai wani abu gaskiya da su kuma matasa suke ji a kansu. Idan wai sun zaɓi shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman na local government, sai su ga cewa wai abin da a cin nasara a wajensu shine a ɗauko wani matashi ɗan shekara 25 ko ɗan 30 a bashi kwamishina ko a bashi advisor da sauransu. Su suna ganin
A Tahiru, kanka ba mu da lokaci, a yi haƙuri.
suna ganin wai wannan shine a So gaskiya ba shi ba ne wannan.
A yi haƙuri a Tahiru,
Abin da kenan shine mutum wanda ya cancanta a waje. In kwamishina ɗan shekara 60 ya cancanta, to a bashi ya jagoranci wannan. Wannan shine yake
To da kyau. Masu kallon mu, Mala Atayir muna godiya, da Abbas Tukur Ahmad muna godiya ƙwarai da gaske. 'Yan magana suna cewa laifin daɗi karewa. Lallai a ƙarshe-ƙarshen shirin nan na ga alamun cewa abubuwan da kuke ɗauke da shi bai ƙare ba. To amma haka nan za mu yi haƙuri saboda hali irin na lokaci. Masu kallon mu, a yi mana uzuri, za mu dasa aya a nan wurin, inda insha Allahu idan mun samu dama a gaba za mu ɗauko wannan shiri mu ɗaura a kai, ko kuma mu kawo muku wasu ƙayatattun shirye-shirye wanda za su amfane mu gaba ɗaya kuma su amfani matasanmu duka-duka. A nan zan muku sallama.
A madadin abokan aiki wanda suka taimaka wurin tattaruwan shirin da kuma yadda ya zo muku da kyau da inganci, ina godiya gare ku da kuka kalli wannan tasha namu mai albarka, Wisal Hausa TV. Wassalamu alaikum wa.